Allahu Akbar! Ya gina katafaren gida ya bayar da shi kyauta a dinga karantar da Alkur'ani a cikinsa. Bawan Allah nan mai yalwar riga da kuke gani shi ne ya gina wannan katafaren gida na zamani kuma ya damƙa shi kyauta a dinga karantar da Alkur'ani mai girma. Fi sabilillahi, tabbas Alkur'ani yana da masoya masu masa hidima domin samun babban sakamako na har abada. Muna masu masa addu'ar Allah ya kula da dukiyarsa, ya ƙara kare shi daga dukkan sharri. Allah ya albarkaci zuri'arsa, albarkacin Annabi da Alkur'ani. Mun samu wannan sanarwa ne daga Gwani Buba Galadima, mu koma tsangaya. Wannan za mu iya cewa izina ce ko kuma ce ƙalubale ga wayanda Allah ya horewa, ya san musu kaɗan daga cikin abin da yake da shi daga cikin taskarsa, amma sai suke gani wayansu ko kuma dabarunsu ko kuma hikimarsu shi ne ya ba su wannan arziki. Al'amarin da suka manta shi ne duk girman arzikin da kake da shi, duk girman mulkin da kake da shi ko sarauta ko wani muƙami, lallai kam ka sani abu ne da za ka bar shi a gidan duniya, kuma tabbas abin da ka yi a duniya domin ka girba a lahira da kyakkyawan niyya da kyakkyawan ikilasi shi ne abin da za ka girba ranar gobe ƙiyama. Allah Subhanahu wa ta'ala yana kiran bayinsa a gurare da yawa a cikin Alkur'ani mai tsarki na su taimaki wayanda suke da buƙata, su taimaki al'umma, su tsamo al'umma daga cikin wani yanayi na ƙalubale na rayuwa domin sa kuma don manzansa. Yin hakan kaɗai zai sa Ubangiji wato ya ɗaukaka ka, ya tsarkake dukiyarka, ya kuma ƙara sa albarka a cikin dukiyar ta ci gaba da yaɗo domin ci gaba da taimakon al'umma. Amma da yawa daga cikin mutane suna yin kunnen uwar shegu da wannan kira na mahaliccinmu. Hakika mai wayo da hikima a cikin al'umma shine wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi kuma ya yarda ya gamsu cewa Allah ne ya bashi ba wani ne ya bashi ba. Kazalika da ya bashi wannan arziki sai kuma yake gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, domin faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala na cewa idan na yi muku ni'ima to lallai ku gode min, ni kuma zan ƙara muku. To amma fa mu fahimci abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake nufi a wannan gaba, wato dai magana ce na cewa idan ya yi maka alkhairi ya baka wata ni'ima ka gode mas, ba wai abin nufi ka koma ɗaki ka ta cewa Allah na gode ka ban dukiya, Allah na gode ka ban kaza ba. A'a, kai aiki na alkhairi na taimakon al'umma da wannan dukiya shine godiyar da kai wa Allah, domin dai umarninsa ka cika da abin da ka san shi ya baka. Idan fa har ka yi imani Allah ne ya baka, kuma zai iya karɓewa a kowane lokaci. Don haka a lokacin da Allah ya baka dama ba ya fi son ka ba ne ko kuma ka fi kowa a gurinsa, ya baka ne domin dai ya jarraba ka. Domin dukkaninmu kar mu manta da 'ya'yanmu da dukiyoyinmu jarrabawa ce da Allah yake wa bayinsa. Idan ka tsallake jarrabawar sai ka gode masa, idan kuma ka faɗi to ba abin da ake buƙata ba sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma fa mu sani komai na duniya ba dawwammame ba ne kuma ba tabbatacce ba ne, mai iya zuwa ne yanzu ya kuma ƙare anjima. Mu yi aikin Allah da abin da muke da shi, kuma kar ka jira sai ka zama mai kuɗi kafin ka taimaki addinin Allah ko ka taimaki al'umma da suke cikin hali na ƙunci. A'a, da facika ƙwandala da kake da shi kana iya yin daidai gwargwado. Haka Allah zai sa wato jama'a su fahimci inda miliyoyin ne da kai haka za ka yi, duba da kana da ƙananan kuɗi kuma kana yin abin da ya dace a cikin al'ummar da ka fito domin ka taimake su domin Allah da manzansa. Ma'abota hikima a cikinmu su ne masu dabara da wayo, waɗanda suke ƙoƙarin gina mafarkan wasu a nan duniya domin Allah ya gina musu mafarkinsu ranar gobe ƙiyama. Masu hikima daga cikinmu da basira, wato dai mu sani su ne waɗanda suke rufawa bayan Allah asiri a duniya domin Allah ya rufa musu wato a lahira. Haƙiƙa za ku ga duk kiran da Allah zai wa muminai a cikin Alkur'ani, za ku ji ya kira su da masu imani, sannan kuma ya kira su da wato sunaye waɗanda suke danganta mutum da alkhairi. Don haka za mu iya cewa lokaci bai ƙure maka ba, a koda yaushe shi aikin Allah baya kaɗan baya yawa. Ya zamana cewa kana da wani aikin alkhairi da kake ɓanta da shi wajen taimakon al'umma, kuma hannunka ka taɓa dunƙule shi wajen taimakon wanda yake da taimako. Domin abin da ake nufi shine ba.
Ka san nawa Allah zai karɓa ba idan ya yi maka addu'a. A ringa taimakon al'umma domin al'umma suna cikin halin ƙunci da damuwa da tashin hankali. Ya kamata waɗanda Allah ya horewa su zama masu dafawa game da cicciɓa al'umma don su ma Allah ya dafa musu a gobe kiyama.